One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Davido na shan suka kan maganar da ya yi a kan tattalin arzikin Najeriya. Mawaƙin Najeriya David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya fuskanci suka bayan kalamansa game da ƙalubalen tattalin arzikin Najeriya. A makon da ya gabata, mawaƙin ya shawarci baƙaƙen fatan Amurka da su guji komawa Najeriya saboda rashin shugabanci da hauhawar farashin man fetur. Ya bayyana ra'ayinsa game da gwagwarmayar da ke addabar Najeriya, yana mai cewa kasada ce a dawo gida, tattalin arziki ya taɓarɓare. Sai dai kalaman na Davido ya janyo suka daga wasu 'yan Najeriya da suka zarge shi da ɓata sunan ƙasa. A kafafen sadarwa, 'yan ƙasar sun nuna cewa bai kamata ya furta kalaman nasa ba, inda suka ce ba irin wannan lafazin ya kamata ya yi ba. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ta zo san ku.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.